إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في أواخر سورة الحج: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan godiya da dukkan yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakon Allah da agajinsa da tallafawarsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu ya Allah. Wanda ya bata kuma ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkarsa su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka ƙara masa martaba da kima, ka haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi tare da al'ummar musulmi gabaki ɗaya ya Allah. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, ya ku waɗannan fusaku masu daraja da kima da martaba, khutubar mu ta yau za ta yi magana ne akan wasu ayoyi aƙalla guda bakwai Tun daga kan aya ta ainihin wato 73 zuwa kan aya ta ainihin wato 87 ko 78 a dangane da ayoyi da suka zo a cikin Suratul Hajji, tun daga kan aya ta 73 har zuwa ƙarshen sura. Waɗannan ayoyi sun zo suna magana akan wasu abubuwa masu muhimmanci, wanda yana da kyau mu dinga ɗaukar irin waɗannan saƙonni sa'i da lokaci, kamar yadda aka san mun saba yin haka. Mu bayyana abin da Allah ke nufi a cikin irin waɗannan ayoyi domin inganta da kuma gyara rayuwarmu. Kuma dama khutuba ana buƙatar ta zamanto mafi yawan abin da mutum zai aikata ko dai ko zai ambata, ko dai ya zama aya ta Alƙur'ani ko kuma hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Babu laifi ya kawo magana ta magabata domin ƙara ƙarfafar waɗannan ayoyi da kuma ƙara musu kwalliya wajen fassara da kuma ma'ana. Kamar yadda wani yake cewa: kullul ulumi suwal qur'ani mashgalatun illa al haditha wa illa al fiqha fi dini. Yace al ilmu ma kana fihi qala haddathana, ya ce wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin. Yace kullul ulumi, duk wani ilimi da ka sani, siwal qur'an, in ba qur'ani za a ja ba, a jawo aya a fassara, mashgalatun, wannan shagalar banza kenan da wofi, ba ta da wani amfani. Duk wa'azin da mutum zai yi, to kar ya tsallake aya a cikin Alkur'ani, ya zama ita ce babban tushen wa'azinsa, babban tushen faɗakarwarsa. Kullul ulumi suwal qur'ani mashgalatu. Sai ce illa alhaditha wa illa alfiqha fi dini. Yace babu laifi a kawo hadisai idan an gama kawo ayoyi. Yace babu laifi kuma a kawo fahimtar magabata akan waɗannan ayoyin da kuma waɗannan hadisan. Yace al'ilmu ma kana fihi qala haddathana, shi dai ilimi idan dai za a karantar, to kaji ana cewa haddathana, akhbarana, anba'ana, qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace to wannan shine ilimi, shine karatu. Yace wa ma siwa zaka, duk abin da ya saba wa waɗannan abubuwan da muka ambata, fa waswasatu shayatini. Yace wannan waswasin shaidan kenan, zaka hallaka kuma zaka hallakar da mutane. Allah ya tsare mu daga hallaka. Sannan mun samu cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa'azi, yakan yi khutuba, yakan karantar da Alqur'ani. Har aka samu a ruwayoyi ingantattu suka nuna Annabi yakan ɗauki wasu ayoyi a cikin Alqur'ani iya su kadai ya yi huɗuba a kansu, ya faɗi saƙon da ke ciki da kuma irin alherin da ake so a gaya wa al'umma, ko kuma wata matsala da ake so a wayar da kan al'umma a kanta, a ja hankalinsu a kayi kai. Amma samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki sura sukutun da guda a cikin Alkur'ani, idan ya zo kan mimbari daga yayi inna alhamdulillah, khutbatul haja, sai karanta wannan sura, sai sharhi da bayani a kanta, sai ce subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Annabi sai ya sauka, sai ya ja mutane sallah. Wannan ta sa aka samu ruwaya ingantacciya a cikin Sahihu Muslim daga Ummu Hisham bintul Haritha bin Nu'man. Ummu Hisham, uwar Hisham, bintul Harisa bin Hisham bin Nu'man, yar Harisa ta yar dan Nu'man, take cewa ma akhastu Qaf wal Qur'anil Majid illa an lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqra'uha yawmal juma'ati 'ala al minbar idha khataba an-nas. Tace wallahi ban haddace suratu Qaf wal Qur'anul Majid ba, ban haddace ta ba, illa an lisani Rasulillahi, face akan harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yaqra'uha yawmal jumu'ati 'ala al-minbari idha khataba an-nas, yana karanta wa mutane wannan suratu Qaf din alal minbari, akan minbari a ranar Juma'a, idza khataba an-nas, idan ya zo zai wa mutane huɗu ba. Karanta littafin Bulugul Maram da sharhin sa Subulus Salam na Al-Amiru San'ani, Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya hada mu da shi a Jannatul Firdausi. Cewa ya halatta, sunna ne ka zo khutba ka ɗauki sura sukutun da guda ka karance wa mutane ita, ka masu sharhin abin da yake cikinta. Wannan shine sunnar Manzan Allah. Babu laifi ka hada da larabcinka, babu laifi ka hada da wasu abubuwa, babu laifi ka kawo maganganun malamai, haka kuma babu laifi irin sigar hudubobin da muke yi mu ainihin wato gauraya da bayani da jawo aya a can, a ɗauko a can, a ɗauko a can, a ɗauko a can.
To amma mu sani wannan ma yana daga cikin tsari na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Hajj ɗin nan, yace: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, an buga misali, fastami'u lahu, kowa ya kasa kunne ya ji wannan misali. Da ni da kai da duk wanda ke sauraron mu da wanda zai sauraron mu nan gaba, shela Allah yake cewa na buga misali, kowa ya saurara ya ji. Allah ya ce: innal ladhina tad'una min dunillah, wallahi waɗanda kuke kira koma bayan Allah, wanda kuke bautawa wanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, daga cikin gazawarsu wallahi ko kuda ba su isa su halatta muku ba, ko kuda ba su isa su halitta muku ba, su kirkira muku kuda irin nasu ba na Allah ba, ba kuma na Allah suka kwaikwaya ba, ba sinadarin da Allah ya yi amfani da shi wajen yin kuda suka ɗauka suka yi nasu ba, a'a, nasu ne a karan kansu. Allah ya ce wallahi duk wanda kuke bauta kuma bayan Allah ba wanda ya saya muku kuda wallahi. Lan yakhluqu dhubaban. Allah ya ce to ba kuma individual ba, ɗaiɗaiku, a'a, wala wijta ma'ulahu, ko da duk duniya ta yi taron dangi da ilimi da fasaha da science da technology ta haɗu ta ƙirƙiri ƙuda ƙwaya ɗaya, wallahi Allah ya ce ba wanda ya isa a duniyan nan. Duk ku haɗu da iliminku da komai, ya ce wallahi ba za ku iya ƙirƙirar ƙuda ba. Ƙuda, malam, ka duba gazawa irin ta ɗan adam. Ƙuda, wallahi Allah ya ce ba ku isa ba wallahi. Wala wujita ma'ulam. Babban abin da zai baka takaici ta yadda zaka gane ɗan adam yana ɗaukar kansa wani abu shine kalmar gaba da Allah ya faɗa. Allah ya ce kai wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Da a ce kuda zai fauci wani abu daga cikin abun da suka mallaka, ba su iya kwacewa. Yanzu a ce kana shan kunu sai kuda ya taraf sai ya diga kan kofin, kafin ka buge shi ya tashi da gudu. Ta ya za a ka kwato kunun da ya makale a fuka-fukinsa ko kafarsa? Idan da kuda zai wabce wani abu, zai ƙwace wani abu, zai makale wani abu nasu, Allah ya ce wallahi ba sai su kwato shi daga hannun shi ba. Allah ya ce da'ufa talibu wal matlub, da mai nema da wanda ake nema duk sun yi rauni. Allahu akbar. Allah ya ce ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su ba wa Allah girmansa gwargwadon yadda ya kamata su girmama shi ba, ba su ba wa Allah ikonsa da buwayarsa da izzarsa yadda ya kamata su ba shi ba. Yasa a wani guri ya faɗi irin wannan, ya ce ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su ba wa Allah girmansa da ƙaddararsa da ikonsa da buwayarsa yadda ya kamata wanda ya cancance shi ba. Ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Wal ardu jami'an, alhalin kuwa ita ƙasa, wannan ƙasa da muke kanta duk duniya gaba ɗaya, qabdatuhu yawmal qiyamah, damƙar Allah ne ƙwaya ɗaya a ranar tashin alƙiyama. Allah zai damƙe wannan ƙasar yadda za ka samu gari a cikin ainihin wato baho ko daro ko ƙwarya, ka dumbula ka danƙe shi. Wannan na buga misali ne don ka gane, amma ba haka abin yake ba, abin ya wuce haka. Ba a misaltawa da abin da Allah ya ce zai, ba a buga misali da Allah. Fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga misalai da Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma wannan ne dan kai gaggawar gane abin, dan ka fahimci lalle abin ba ƙarami ba ne. In dai kai dan adam kana iya danƙe gari, to Allah shi kuma zai danƙe wannan ƙasar gaba ɗaya. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, sai ya ce was samawati matwiyatun bi yaminihi, ita kuwa sama Allah zai nannaɗe ta a hannunsa na dama. Yasa a wani guri yake cewa yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutubi ko lil kitab, sai ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina, sai ce inna kunna fa'ilina. Yawma natwi sama, a ranar da za mu nade sama, ka tayyi sijilli lil kutubi ko lil kitabi a wata qira'a, kamar yadda mai rijista idan ya gama roll call, ya gama kiran suna, ya gama shigarwa, ya gama kaza, zai nade ya je ya ajiye. Allah ya ce haka zan nade sama, wallahi tallahi zan nade wannan saman da kuke gani, zan nade wannan ƙasar gaba ɗaya. Allah ya ce kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka kirkiri halitta a farko to za mu dawo da ita kuma wallahi. Lobarka ko sarkin wanzamai ya maka ci ranar ta dawo wallahi. Duk wani abu da kai sai ka gan shi a wannan rana.
Yawma tubulas sara'ir, ranar tonan asiri, ranar tonan silili. Yawma tatajallal haqa'iq wa tankashifu ad-dama'ir bayna yaday al-ha'iri wal mukabir. Yawma tatajallal haqa'iq, ranar da haƙƙoƙi za su bayyana ƙarara, duk wanda aka cuta, duk wanda aka zalunta, wallahi Allah ya ce ranar sai na tona asirin kowa. Allah ka tsare mu daga tonan asirin tashin kiyama, duniya da lahira. Allah ka raba mu da tonan asiri. Malam, tonan asiri ba karamar bala'i bane. Mutuncin ka ya zube, kimar ka ta zube, martabar ka ta zube, darajar ka ta barbaɗe, duk abin da ake ganin ka da hi na haiba ya tarwatse, saboda asirin ka ya tona akan wani abu da kai na rashin gaskiya ko na rashin mutunci. Allah ka tsare mu daga wannan duniyar mu da lahirar mu. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ba su bashi girman su yadda ya kamata ba. A wannan ayar ya ce inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah mai girma ne, mai ƙarfi ne, kuma mabuwayi ne. Kan da ya amfani da lamul qasam, inna Allah, lalle aka yi amfani da har inna wanda harfu nasbin ne wa tawkid. Allah ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu zahira ala akhirih. Lagafurun, lamun ɗin lamul qasam ne. Gafurun khabaru inna marfu'un. Inna Allaha laqawiyyun, laqawiyyun, qawiyyun khabaru inna marfu'un, laqawiyyun aziz. Sai Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓen wato manzanni da 'yan aika a cikin mutane da kuma aljanu, daga cikin mala'iku da kuma mutane, daga cikin mala'iku da kuma mutane. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Yasa a wani guri yake cewa Allah shine ya san haisu ya ja'alu risalatahu, inda ya dace ya sanya manzancinsa da aikansa. Ba wannan zai gaya masa ga yadda za a yi ba. Domin suna cewa me yasa ba za a turo ɗaya daga cikin manya-manyan garin nan guda biyu ba? In an tashi turowa kawai sai a turo mana Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce to ai ba ku za ku gaya min ina zan turo manzanni na ba, kowa zan ɗauka ba, ni nake zaɓa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Sai ce dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Allah shi ke zaɓa. Yasa malamai suka ce daga cikin suna Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Mustafa. Menene Mustafa? Ai zababban zababbu, wanda Allah san da ya zaɓe shi, shi da kansa ya ce sanda aka tace, aka tace, aka tace, sannan aka zaƙulo ni aka bani manzanci. Mustafa kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Inna Allah sami'un basir. Allah ya ce lalle Allah mai ji ne kuma mai gani. Sai ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gaba gare su da abin da ke baya gare su. Duk abin da ka ɓoye, wa in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san abin da idanu suke ha'inta da kuma abin da kiraza suka killace. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shine mamallakin abin da ke cikin sammai da ƙasai. Sai ce da za ku bayyana abin da ke cikin kirazanku ko ku ɓoye, na rantse da Allah, Allah ya ce yana sane da shi. Duk abin da kuka yi daidai ne. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce wa asirru qawlakum, ku sirranta ma maganganunku. Duk wani abu kulle kulle da zaka je ka yi akan wani, ko zaka yi akan wasu, ko zaka yi akan wata jama'a, ko zaka yi akan wani abu da kai kake so ya faru, Allah ya ce ka yi shi a sirrin ma. Aw ijharu bihi, ko kuma ku bayyana. Allah ya ce duk ɗaya, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya ce wallahi shi masani ne dangane da abun da kiraza suka killace. Da haka yace ya san abin da ke gaba gare su, ya san abin da yake gaba gare su. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma duk gaba ɗaya zuwa ga Allah ne gaba ɗaya al'amura za su koma. Gaba ɗaya al'amura za su koma, kowa zai tattara ya nasa ya nasa.
Wallahi sai mun koma gaban Allah jama'a, ko mun yarda ko bamu yarda ba, ko mun shirya ko bamu shirya ba, ko mun yi abin kirki ko mun yi na banza, wannan sanannen abu ne. Wallahi za mu koma gabansa subhanahu wata'ala. Ya rage na gyara da ka gyara, kowa ya gyara. Allah ba mu ikon gyarawa. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhi, to tunda Allah ya ja hankali dangane da aqida, ya ja hankali dangane da tauhidi, ya ja hankali cewa a girmama shi, ya nuna daraja da ɗaukaka Allah ke zaɓar mutane yake basu, ya nuna duk abin da kake yi kuma yana sane da kai, ya san me kake kullawa. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya bada shawara yadda za a samu mafita akan waɗannan abubuwa. Yace ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u, ya ku masu imani ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujjada. Yasa wannan umarnin ba wai mutane ba, har mata. Sanda Allah maɗaukakin sarki ba wa na Maryam wannan shawara, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Ya ke Maryam, ki maida al'amarinki ga Allah, ki kankantar da kanki ga Allah, ki sujjada, ki ruku'u tare da masu ruku'u. A wani guri yace warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Kar kai wasa da duk wata ibada da Allah ya farlanta maka, domin ita ce babban abin da Allah zai tambaye ka a gobe kiyama. Kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisul qudus, Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da abin da na fi soyuwa a gurinsa ba sama da abin da na wajabta mishi, na ɗora mishi, na sa masa dole sai yayi. Duk abin da bawana zai yi ya nemi kusanci da ni, Allah ya ce ba zai yi min abin da zai burge ni ya samu shiga a gurina ba sama da abin da na wajabta mar. Yasa wani daga cikin sahabbai ya zo ya tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam menene akan shi. Annabi ya lissafa masa waɗannan shika-shikan musulunci kaf. Sai ce idan na tsaya akan wannan ban ƙara komai ba, ina da matsala? Annabi ya ce baka da matsala. Zan samu aljanna? Annabi ya ce garanti. Ya ce to salamu alaikum, sai an jima ku jama'a. Kawai sai ya tashi ya tafi abinsa. Yana wucewa manzan Allah ya kalli sahabbai ya ce idan mutumin nan ya tsare abin nan da ya faɗa, wallahi zai shiga aljanna, ba shi da matsala wallahi. In dai ya kula da waɗannan wajiban da waɗannan rukunai da aka wajabta mishi, aka ɗora mishi, bai yi wasa da su ba, Annabi Muhammadu ya ba da garanti cewa ko bai ƙara komai ba, wallahi tallahi zai shiga aljanna. Amma kana ƙarawa ne, kamar yadda malamai suka ce, saboda a dinga ɗaukar waɗannan da kake ƙarawa wanda wala Allah suka samu matsala, ana cika tama da su, ana gyara maka layi. Don haka ne kake sallolin nafila, kake azumin nafila, kake zakkan nafila, kake sadakar nafila, kake wane ne din nafila, saboda ka samu wani abu da za a cika tama na farillan da suka samu matsala. Amma ba don haka ba, wallahi idan ka tsaya kan na farillan, matuƙar ka kiyaye su, Allah ya ce za ka shiga aljanna ta bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ka shiga aljanna. To amma ka duba yadda shaidan yanzu ya zo, sai ya hana ka kula da wajiban abubuwan da Allah ya ɗora ma, sai baka dama ka dinga kula da na sunnoni ko kuma wanda ba mustahabbai ne kawai, ana so ka yi ne, ba wai wajibi ba ne, an so ka yi ne. Sai sa ka wulaƙanta waɗanda Allah ya ɗora ma na wajibi, sai ka dinga bawa waɗanda ba na wajibi ba muhimmanci. Kamar yadda mai Talbis Iblis ya kawo cewa daga cikin hanyoyin da Iblis yake rikitawa mutane al'amura shine ba saka musu son kula da abubuwan da ba wajibi ba, su dinga mai da hankali a kai, amma abin da yake wajibi kuma sai su watsar. Wannan hanya ce da shaidan yake rikitawa mutane al'amura wallahi. Da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ya ku masu imani ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujjada, wa'budu rabbakum, ku bauta wa mahaliccinku Ubangijinku, waf'alul khair. Allah ya ce ku aikata alheri. Allahu akbar. Kun yi sujjada, kun yi ruku'u, kun bauta wa Allah, ba ku haɗa shi da kowa ba. Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata alheri. Wanda kalmar alkhair kalimatun ce wasi'atul ma'ana jalilatul qadr, kalma ce mai faɗin ma'ana mai girman daraja wallahi.
Alkhairi ba abin da bai shafa ba, ya shafi ibadoji, ya shafi sunnoni, ya shafi mustahabbai, ya shafi kyauta, ya shafi sadaka, ya shafi kula da wajibin abin da Allah ya ɗora maka ko wajibin da al'umma suka ɗora ma. Yanzu wannan shelar da Allah ke cewa waf'alul khaira, inda za ka ji wannan maganar da gaske sai ka duba ka ga to ta ina za ka yi alkhairi. Kai mai kuɗi ne? So ɗauki kuɗinka kai alkhairi, ka amsa wannan kiran da Allah ya cewa waf'alul khaira. Kai ma'aikaci ne? Yi amfani da salarinka komai kankanta ka taimaka wa wasu, ka yi amfani da waf'alul khair. Kai ɗan siyasa ne? Jawo wa al'ummarka alkhairi, kawo musu abin ci gaba, tallafawa matasansu, tallafawa mutane a cikin jagorancin da suka tura ka kai musu, ka aikata alheri. Waf'alul khair. Amma yanzu ka duba ka ga yadda ƙasar take tangal-tangal. Maimakon wannan ayar to akasinta ake aikatawa. Kai ka ce Allah cewa yi waf'alu sharra, abinda mutane suke yi wallahi kai ka ce Allah ne ya umarce su. Kul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Ka ce musu Allah baya umarni da alfasha, yanzu za ku dinga gaya wa Allah abinda ba ku da ilimi akan shi. Amma wallahi za ka ɗauka mafhumul mukhalafa na wannan ayar shine Allah ya magana akai. A sharri kawai ake aikatawa, sai kalilan daga cikin waɗanda Allah ya zaba. Kalli mutanenmu, kalli masu kuɗi, kalli 'yan kasuwa, kalli ma'aikata, kalli 'yan siyasa, kalli matasa, kalli 'yan mata, kalli mata a gidajensu, kalli mazaje da matansu, kalli iyaye da 'ya'yansu, kalli 'ya'ya da iyayensu, kalli yayye da ƙannan kowa. Abubuwa ne a rikirkice, wasa-wasa, wasa-wasa. Wallahi masana suna ƙara bayanin cewa fa idan ba a yi a hankali ba ƙasar nan za ta durƙushe wallahi. Tun ana faɗin magana ana ganin kamar fa ai ba zai yiwu ba, ai ko ba komai akwai abu kaza. Amma fa yanzu fa masana suna cewa wallahi in an ci gaba da tafiya a halin da ake ciki fa ƙasar nan fa za ta durƙushe fa jama'a. Yanzu ka lura, sai ka je gurin makaniki jama'a, sai ka je gurin makaniki, wallahi ka samu makaniki yayi awa 5 ba wanda ya kawo masa mashin ɗin gyara. Su makanikan suna faɗa jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba wanda ya kawo masa gyara. Me dalili? Saboda ba sai an hau mashin ɗin bane sannan za ta ɓaci, ko sai an hau mota sannan za ta ɓaci, sannan a kai ina gyara. To ba a hau ba. Me yasa ba a hau ba? Mai ₦700. Yanzu a wuni wani wallahi baya samun 700 da zai sayi rabin kwanan gari, don ko kwano guda ba zai saya ma ba, ya je ya dora a gidan shi. Ballantana ya dura wa mashin ta zura da shi a guje, kawai ta zuke ya zo ya kafe ta, ba zai iya ba. Don haka wannan abin sai ya jawo matsaloli da yawa, al'amura da yawa sun tsaya. Masu sana'o'i ƙanana duk suna nema su durƙushe. Kuma wannan na daga cikin abin da ke ƙara rura wutar fitina a cikin matasa da bala'i, amma babu ruwansu. Yanzu kuna ga refinery ake maganan an gyara, zai fara aiki a wannan watan, ake tsammanin zai fara aiki watan nan, kuma gashi ya fara fuffukar karewa, ko ma zai fara ko ya fara. Amma ba sanarwar da suka fito suka yi a cikin kwanakin nan cewa suke fa kar mutane su ji cewa an gyara refinery, amma fa su sani fa da wahala a samu sassautar mai. Ma'ana an gyara refinery. Ni abin da nake fahimta daga cikin manya-manyan fa'idoji da alherin gyara refinery Najeriya shine talakan Najeriya ya samu mai da me da sauƙi. In dai wannan ba zai samu ba, na rantse da Allah a gurin talaka aikin banza kuka yi wallahi. Ba abin da ya dami talaka da wannan gyaran refinery da kuka yi. Yo wannan kanku kuka gyarawa kenan. Ai talaka ya ji cewa mai ya dawo 250 ko 200 ko 300, da ku ce kun gyara refinery da ku ce ba ku gyara ba, a gurin talaka an gyara ko ba a gyara ba? An gyara. Amma wallahi wallahi idan ba ku samu hanyoyin rage wannan abun ba, da gyaran ku da rashin gyaran ku aikin banza kuka yi a gurin talaka. Kanku kuka ƙara gyarawa, kanku kuka ƙara saitawa. To Allah yana kiran ku waf'alul khaira, ku aikata wa al'ummar ku alheri.
Kuma sai ga wani rainin wayo da rashin kunya jama'a, wai Bankin Duniya ne yake bawa Najeriya shawara. Ina nan ranar na ga BBC ta yi kariya, wai ma yana ba da shawara maimakon mai naira 700 a ƙara iya koma 750. Na ce ina roƙon Allah, idan Bankin Duniyan nan ba shi da wani amfani gare mu, Allah ya rusa shi. To uwar me za mu yi da shi, shi da yake ƙoƙarin ƙara danna mu cikin masifa? Wai yana ba da shawara, ko da yake a wani lokaci kuma ba su da laifi fa, domin sun je sun ci kuɗinsu, sun ci basussukansu, dole su ginda wannan abin da kuke gani fa. Kun ji shi a matsayin shawara? Na rantse muku da Allah, umarni ne. Kuma wallahi in ba Allah ne kiyaye ba, wallahi zai yi wahala ba aiwatar da shi ba. Saboda Larabawa suka ce man madda yaduhu la yamuddu rijlahu. Duk wanda ya mika hannu, aiko ba zai miƙe kafa ba. Haka ne ko ba haka ba? Baka isa ba wallahi. To sun mika hannu sun karɓa a gurinsu, ta ya za a yi su miƙe kafa su yi abin da suke so? Wallahi ba ku isa ba. Kuna ga Buhari, Buhari mai gaskiyar Daura, ya zo ya karɓi ƙasan nan. Eh, kaga wala Allah sai an dan ba da misali za a gane waye nake magana akai. Ina fata an gane. Ya zo ya karɓi ƙasan nan a lokacin bashin da ake bin ƙasan nan fa bai wuce tiriliyan 1 da wani abu ko tiriliyan, amma bai sauka ya koma Daura ba sanda ya bar ƙasan nan da bashin tiriliyan 50 ko 60 da wani abu, kusan tiriliyan 70. Tiriliyan 70. Kuma wannan mutumin da ya zo shi kuma, shi a tunaninsa cire wannan subsidy ɗin zai sa ba za a ƙara ciwo ƙasar bashi ba, saboda a samu a yi maintaining wannan a biya, ƙasa ta dawo hayyacinta. Wannan shine tunanin. Shi yasa a karan farko muka kyauta zaton cewa wannan abun a yi haƙuri mu ga me zai yi, amma daga ƙarshe muka fahimci bala'i ne wallahi. Muka zo kuma muka faɗa muku cewa ba daidai ba ne, ya zama sharri wallahi, domin ba ɗauki matakan da suka dace ba. Kuma dama haka aka saba a ƙasar nan, abin da ake tunanin za a yi shekara 10, yanzu nan sai a ɗau mataki a kan shi. Ko ya za ka yi daga nan zuwa shekara 10 kuma ko ya za a yi solving wannan al'ummar? Don haka shi ma yanzu duk da ya cire subsidin, ya je ya ciyo triliyan kusan 18. Yanzu lissafin da ake, ana bin Najeriya kusan triliyan 80 da wani abu. Bari ka ji, wala Allah idan ka ji triliyan 80, ka san wani 80 din yake ji, shi ya ɗauka naira 80 ne ko 80,000. Triliyan 80 fa jama'a, miliyan sau miliyan 80. Miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 100, 200, 300, 100, sau miliyan 80. Sau biliyan 80 ko? Eh? Biliyan 1 ko? Triliyan 1 fa muke magana. Shine na? Lissafi na haka yake. Lissafi na haka yake. A'a, triliyan 1 shine miliyan sau miliyan. To sai ka ce miliyan menene? Miliyan sau miliyan 80. Ka yadda da ni, ka tsaya kai lissafi daga baya a karamakan lahu. Haka ne, miliyan sau miliyan 80. Shi yasa na ce muku miliyan sau miliyan 1, sau miliyan 2, sau miliyan 3, sau miliyan 4, miliyan sau miliyan 5, sau miliyan 10, sau miliyan 100, sau miliyan 200, sau miliyan 1000, sau miliyan 2000, to sau miliyan 80. Ai dai yana ga ko daskin dari ne kai, ya kamata ka gane me ake nufi da wannan lissafi tsakani da Allah. To wannan fa shine abin da ake bin ƙasar ku. Jikan malam ya ce, Allah ya saka wa jikan malam da alheri, ya ce idan aka lissafa kowa har da akuyar gidanka, ya ce sai ta biya naira 950,000 da waye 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 waye. Kun ciyo bashi, don haka duk za a tara ku ku biya. Saboda haka ƙasa ce malam tana nema, wallahi ƙasar nan tana nema ta durƙushe. Ku je ku ga masu ƙananan sana'o'i yadda halin da suke ciki. Ka ga mutum malam Wallahi kai da ganinsa ka san cewa wannan mutumin kirki ne, amma na rantse muku da Allah zai zo shi yana rara gefe, yana tunanin ta ina zai fara roƙonka, saboda ba halinsa ba ne, ba ɗabi'ar shi ba ne. Yana ta rara gefe, ya buga ma ya ce akar makalla mun yi gaisuwa, akar makalla ya fama ka ai malam ƙasar nan. To daga nan kai ka san sauran zance. In kana da imani ka yi haƙuri ka ce malam ka zo ka karɓi ₦5,000 da Allah, ko kuma gagarin masara ko ga wallahi tallahi idan ya ma ɗaya baka kula shi ba yayi na biyu, to wallahi na uku zai bayyana maka, zai maka fata bayyana lahu, zai bayyana ma gaskiya. Malam fa gaskiyar magana gashi kaza kaza kaza. To abin da zan rufe da shi kuma, ji da cewa akwai wasu maganganu ayar bata kare ba, amma abin da zan rufe da shi tare da haka kuma har yanzu mu ba mu da kirki, mu ne hasada, mu ne mugunta, mu ne keta, shugabanninmu ba sa mana. Yanzu ko kun san kwanan nan EFCC ta fito ta ce ta kama ƙaramin ministan wuta yana hannunta, wanda suka yi ta ƙaryar wutar Mambila ne ko ina ne, cewa an gama, an gama, ai an gama, an gama, ashe su suka gama. Wallahi tallahi malam, lokacin Buhari kwanan nan EFCC ta fito, an neme shi kwasan kwana 5 ba a gan shi ba, ba a san ina yake ba. Kawai ta fito ta yi bayan ta ce karfa tsaya ana wani bata lokaci, ta damke shi saboda akwai biliyoyi a hannunsu, su suka kwashe wutar Mambilan nan da aka ce an gama, ashe su suka gama. Haka fa muke tafiya fa kullum, a tara kuɗi su wawashe, a tara kuɗi su kwashe, a tara kuɗi su kwashe. Mutum ya ɗebi abin da ko kwaɗantawa, wallahi da za a kawo wani nerorinsa ko da wazo biyoyinsa da 'yan dubu-dubu ɗinsa, a sa almakashi a daddatsa, a zuba ruwan zafi, a kawo ƙarago a barbaɗa masa a ce ya ci, wallahi har ya mutu ba zai iya cinye su ba. Ba wai magana ya je ya kashe ba ko ya je sai wani abu ba, su ɗin da kansu a yanyanka a samar ƙarago, wallahi ba zai iya cinyewa ba. Me za ka yi da su? Ka tara, ka ɗiba, ka wawashe. Kullum ƙasan nan a cikin wawa ake. Kullum mutane suna dab da durƙushewa, ƙasa tana dab da kwantawa. Na rantse muku da Allah, duk abin da yanzu ya faru da Najeriya, wallahi kar kai mamaki, domin ta kai a ce haka ya faru da ita. Kowa ya samu guri, kwasa ne kawai aikin shi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya yi mana. Mu ko mu ji tsoron Allah. Yanzu jiya wani yake ban labari, ya ce ya yi noma ne, yana ba da masara, yana ɗan raba masara haka, ko zakka ne ko kyauta, Allahu a'lam, yana rabawa. In na faɗa muku sunansa anan duk kun san shi, ba wanda bai san shi ba a garin nan, ko yaro ƙarami ya san shi, amma ba zan faɗi sunan ba. Wallahi ya ce mun yana raba masaran nan, sai wani mutum ya zo ya same shi, ya ce masa, Alhaji, ina ganin a taimakawa wani mana, yana cikin buƙata. Sai ya ce masa, ka karɓi da ni, ina abubuwa ne da tsari da hankali da sanin ya kamata. Wani nan karɓi da shi, zan na yi nazari a kansa, zan bincika, zan bashi. Wallahi ya ce min ya yi sawu ya kai 5 gidan shi, yana cewa dan Allah ya ɗebi wannan masarar ya ba wa wani. Kun san me ya faru? Wallahi sai ya auna masara kwano 5, sai ya bashi, ya ce ka kai masa. Wallahi mutumin nan kawai sai ya wuce da ita gidan shi. Wallahi tallahi, don Allah, don Allah, wannan wani irin tunani ne da zuciya. Ka zo ka matsa cewa a taimaki wani, kai an baka, ka zo ka nuna kamar tausayi cewa a taimakawa wani, a munafikin Allah ne kai. Wallahi aka ɗauki masara aka bashi, sai ya tafi da ita gidan shi. Kwana 2 shi ya ce wallahi ba ma bincike ba, kawai haɗuwa suka yi da wanda aka yi ta roƙa wa masarar, suka gaisa. Sai ga alamun dai inda dai akwai wani abu da ya je gurinsa da ya kamata ko godiya ya masa. Sai kasa haƙuri, sai ya ce ni kan wane ba a same ka da wani sako ba? Ya ce sako? Ya ce a cikin kwanakin ne. Ya ce gaskiya ba wanda ya same ni da sako. Ya ce a'a, ka tuna dai. Ya ce Allah ba wanda ya same ni. Ya ce ba wanda ya zo ma da wani abu. Kai sai ya fito ya ce aminin ka wani bai zo maka da kaza ba? Ya ce ani bai zo man da shi ba. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ruwan Allah da kai talaka ne, wallahi duka zaka ci, na rantse da Allah. Wai kana cewa wai kai talaka ne, a baka abun wani ka cinye, wallahi Allah duka zaka ci wallahi.
Kar kai wa Allah wani uzurin ƙarya. Magabatan da suna kwana ba su ci ba don su bi Allah. Ba mu ce kar mai kuɗi ya taimaka, shi yasa ba muka yi nasiha akan a taimaki mutane a yi tsakani da Allah. Amma kai ka riƙe imaninka da tsakwar ka mana, ka riƙe tsoron Allah ka mana, ka gani in ba zan in Allah bai taimaka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Ko baka san wannan ayar ba ne? Yaj'al lahu min amrihi yusra. Ko baka gamsu ba ne? Ka kafa wa Allah da hujjar cewa kai talaka ne a baka haƙƙin wani ka cinye. Ka je ka sa shi a gaba mana, kai ta roƙonsa har sai ya baka, in dai daga kai mabukacin ne. Ko in ya baka ka ce ta kaɗan alaji a ƙara. To masu kuɗi ku ji tsoron Allah, al'ummar ku tana cikin bala'i. Jiya nake ganin Malam Daura, ku ya haƙuri, jiya nake ganin Malam Daura yana ba da wani labari. Ya ce limami ne na masallaci irin hamsu salawat, sai aka kawo zakkar masara kwano 7. Shi ma duk ajiya wannan shi face to face muka magana da shi, wannan kuma ina kallon abubuwa na social media na karatuttuka na ci karo da wannan bidiyon na Malam Daurawa. Ya ce aka kawo masara kwano 7, ashe liman yana cikin buƙata, ana kawowa kawai sai ya ce a kai gida a gyara. Shikenan aka mika ta gida, an mika ta gida an fara gyara, sai ga kwamiti ta taho. Alherin Allah ya kai wa 'yan kwamiti. Wallahi sai ga kwamiti, ina liman? Ya ce gani. Suka ce ina masarar da aka kawo zakka kwano 7? Ya ce na aika ta gida, na aika ta gida. Ka aika ta gida? Eh. To maza maza a je a kawo ta. Ya ce a kawo ta kuma suka ce a je a kawo. Ya ce shikenan. Kenan aka aika yaro cewa a je a karɓo masarar da aka kawo ɗin nan a dawo da ita. Wallahi har mata sun fara surfa ta, saboda dama ana cikin buƙata. Don haka da wacce aka surfa da dusan da wacce ba a zuba ba aka tattaro gaba ɗaya aka kawo masallaci. Ka zaunar da liman aka dinga jamar aya da hadisi, ku ji tsoron Allah, ku ne malamai, a kawo muku abu ba za ku kawo gaban kwamiti ba ku cinye. Liman ya ce na gode, Allah ya saka da nasiha, Allah ya ƙara mana tsoron Allah. Sallan azahar abin ya faru, ya tashi ya tafi. La'asar na yi sai ya ki fitowa sallah, sanda ya sai bari an jira an jira an shiga, sai ya zo shi ma ya jona sahu a baya, aka yi sallah tare da shi aka idar. Magariba na yi ya ki fitowa, sanda aka shiga sallah ya zo shi ma ya jona sallah dai ya ce zai yi sallah. Isha haka, asuba sai kuma aka fara tambaya, ni ina liman ne ka? Ka ji munafukan Allah. Washe gari da safe akwai mai sai da doya, Malam Daurawa yake ba da wannan labarin, ya ce shi ya san limamin ma, ya ce ya san shi, ya san abin da ya faru. Na? Ka ga kilif ɗin kai ba ku? Washe gari da safe akwai mai sai da doya a gefen su, sai ya ce wa mai doya, mai doya eh da Allah ba ni doya ta kaza, ni ma zan dan kasa a nan, idan na sayar sai in kawo maka abu da kusa da masallacin. Kawai sai ya zo ya kasa doya shi. Aka zo sallah, ka ce liman bismillah, ya ce a ina dan kasuwa tukunna, a bari sai na abun nan, ku shiga sallah ina zuwa. Yes, ya ce ai dama ni ba limanci Allah ya turo ni ba, abin da Allah ya turo ni shine na yi sallah. Haka ne ko ba haka ba? Wajabta min sai na zama liman ba, amma ya wajabta min ne sallah, dan haka ku shiga ni ma zan da kibodi, ba matsala. Ba dai masara ce kwano bakwai ba? Ya ce to ku tinya a bar. Wallahi tallahi malam, ka duba rashin mutunci irin na mutanenmu. Ya ce zan da kibodi ba wani abu, zan yi hawan feda. Ka duba ka ga irin wannan hali da muke ciki. Wallahi jama'a, akwai wani bawan Allah da ya rasu kwanan nan a makwabcin mun nan, makwabcin masallacin mun nan. Ba zan faɗi sunan ba saboda kamar nau'i ne na kamar tona wani abin da bai kamata a tona shi ba. Na rantse da Allah akwai wanda ya same ni na kusa da shi, ya ce yana mai rantsuwa min da Allah, daga cikin abin da ya sa Allah ya ajalin wannan bawan Allah, wallahi akwai takaici da baƙin ciki da yunwa da fatara ta rayuwa. Kuma wallahi babban malami ne mai karantar da mutane, wallahi wallahi tallahi. Ya ce domin abin da ya faru, kuna da sto-sto, kuna da account, kuna da komai, al'ummar ku tana cikin takaici, tana cikin baƙin ciki, ba za ka iya cire wani abu ka taimaka wasu ba. Me za ka yi da dukiya?
Wanda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, Allah ya yafe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Jama'a, ina ba ku haƙuri, mun kai har 1 da kusan minti 20, amma wallahi tallahi abubuwa ne akwai abin a hakan. Wallahi akwai maganganun da ban yi su ba, kuma Allah da zan yi su, saboda wallahi mutanen mu wani kukan da muke da wani abin da muke, wallahi tallahi ƙarya muke yi, wallahi ƙarya muke yi. Bala'in da Allah ya turo mana na talauci, wallahi artificial talauci ne, ba na gaskiya ba ne. Akwai masu hali a cikinmu, akwai mutanen da Allah ya ba su za su iya taimakon mutane, amma sun ki. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. Akwai Malam Abdulkadir Tabra wanda yanzu ya gabatar da free khutba. Wallahi wani bawan Allah ya sayi gida na naira miliyan 3 ya bashi akan yayi makaranta. Wallahi naira miliyan 3. Yanzu kafin da taho sanda na je na ga gidan. Wannan bawan Allah yana ƙoƙari. Yanzu ma akwai sanarwa da za a yi na abin da ya shafi makarantar nasa idan an idar da sallah. Muna addu'a Allah ya saka wannan bawan Allah da ya bashi wannan gida domin ya zo ya gudanar da wannan makaranta. Inda suke haya suke yi, shi wannan bawan Allah sai ya zo ya ce ya dinga koya masa karatu, sai suka sa karatu da dan tsakanin magariba da isha haka yana koya mar. Da ya fahimci yanayin da Malam Abdulkadir yake ciki, makarantar nan haya yake kuma ga yadda ake fama, wallahi ya ce haka ya je ya sayi gidan nan kawai, sai ɗauka sai ya je ya nuna mar gidan. Kuma wani abun burgewa, ba irin yadda mutane suke yi ba, su baka abu sun baka kamar ba su baka ba. Shine sun baka amma su suke juya ka. Sun baka suna jira idan gurin ya ci gaba suka ga ka fara dan canjawa, su zo su tada bore su ƙwace. Wallahi su ya bashi abun, sannan ya rubuta takarda, ya ɗauko takaddun gidan da agreement ɗin, wallahi danka masa, ya ce ya ba faɗa wa iyalansa ko ya mutu wannan gurin baya cikin gadon shi. Allah ya biya shi da aljanna. To ka ji yadda ake yi. Amma kai yanzu sai dai a yi ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. To Allahu akbar, ai kafin ka ce Allahu akbar dama Allahu akbar. Ai kawai aiki za ka yi, amma shi dama Allahu akbar ne, ko ba akbar ba ne jama'a? Hato Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.